Bai da amfani a ce dan Allah ya baka ɗa bai ba waninka ba ka masa gori akan ɗa. Bai da amfani a ce dan Allah ya baka haihuwa bai ba waninka ba ka yi masa gori akan haihuwa. Saboda kai ba dan kafi kowa Allah ya azurta ka da ɗa ba, kuma ba dan kafi kowa Allah ya baka wakilci na zama uban wani ba. In kika yi haƙuri ko in ka yi haƙuri, duk suturar da Allah yake wa ɗan adam yana yi wa wanda bai bashi ba. Yana yi wa wanda bai bashi ba. Saboda idan kika tsaya kika yi shiru, za ki gane cewa ‘ya'yan nan naki martabar ki ne, jin daɗin ki ne, amma idan baki kalli wanda bai da shi a matsayin bai kai ya samu ba. Ba a gori akan haihuwa. Duk wanda yi gori akan haihuwa, Allah zai iya bari ‘ya'yan su girma, sai sun girma sai ya kira su. Lokacin da kike buƙatar taimako, a lokacin sai Allah ya kira ‘ya'yan. Idan ya kira su sai ki hana su je. Sai ki hana su je. Saboda ita haihuwa wata baiwa ce daga Allah, ba kuma dan mace bata kai ba yake sakawa Allah ya hana ta haihuwa. Wallahi wanda Allah ya hana ta haihuwa ba wai yana nufin cewa ya hana ta haihuwa ba ne dan al'umma su yi mata gori. Duk wanda ya yi wa wani gori akan haihuwa bai mutuwa sai Allah ya nuna masa ikonsa akan wannan abun. Saboda shi Allah shi yake yin kyauta kuma yake karɓa. Ya karuju minal hayy wa ya karuju minal mayt. Duk abin da ka gani yana cikin Allah, ba ma ‘ya'ya ba. Don haka muna roƙon Allah ka ba mu zuri'a na gari, ka tsarkake mana zukatanmu, ka kiyaye mu da ganin wani bai kai ba, wani bai isa ba. Duk wanda baka bashi ba, Allah ka bashi, wanda ka bawa kuma Allah ka ba su ikon iya ɗauka. Amma gori bai da amfani, kuma ban ga ranarsa ba, ban ga kuma amfanin da zai yi wa al'umma ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.